الحمد لله على كرمه، الحمد لله على منه وعطائه وتوفيقه وإحسانه وفضله ورحمته. الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu ta wannan mako takenta shine tunawa da waɗanda haɗura ya rutsa da su, wasu suka rasa rayukansu, wasu suka rasa wani sassa na gaban jikinsu sakamakon yawan haɗura da muke fama da shi, wanda idan kana duba adadin yawan waɗanda suke mutuwa a faɗin duniya da waɗanda suke mutuwa a faɗin Afirka da ko musamman mu namu nan gida Najeriya, za ka ga yawan mutanen bai kai yawan abin da aka kuzuzuta ga baki ɗaya a Najeriya na corona ba. Jaridar Vanguard ta ranar 28 ga watan Septemba shekara ta 2022 ta buga bayani kamar haka, cewa yawan mace-macen haɗuran hanya a Najeriya a cikin tsawon shekara 6 ya kai mutum 32,617. A shekarar 2016 mutum 5,053 ne suka mutu ta hanyar hatsarin motoci. A shekarar 2017 mutum 5,121. A shekarar 2018 5,181. A shekarar 2019 5,483. A shekarar 2020 abin karuwa yake, 5,574. A shekarar 2021 6,205. Ba a fitar da rahoton wannan shekarar da muke ciki ba na shekara ta 2022. Wannan ke nuna mana yawan haɗurra da ke faruwa a kan titunanmu bisa dalilai daban-daban da suke faruwa. Kana iya kallon dalilan nan ta ɓangarori daban-daban. Wani kana iya mai da shi dalilin zuwa ga su kansu direbobin motocin. Wasu direbobin ba ƙwararru ba ne, ba gogaggu ba ne, ba su iya tuƙi ba, ba su koyi tuƙi ba, ba a ba su lasisi su je su yi tuƙin mota ba. Wasu kuma direbobin ƙwararru ne, suna da shaidan tuƙi, amma suna yin ganganci. Gangancin nan yana tasowa ta wurare daban-daban. Wani yana jin bacci yake yin tuƙi. Bacci yana haɗa haɗura daban-daban. Shi yasa in ka ji bacci kana yin tuƙi, kai faki. Kada mutum ya ce a baccin nan kaɗar, baccin sakan ɗaya sai ya halaka rayuka da yawa. Saboda kana tafiya da mota, bacci ya ɗauke ka, sitiyari suɓucewa zai. Saboda haka bacci yana haɗa haɗura da yawan gaske a lokacin tuƙi. Sannan raunin ido, wani idonsa baya gani sosai, kuma haka yake yin tuƙin, sai ya zo gada ya ga ta rabu biyu ya rasa wacce zai hau saboda ba ido. Sannan akwai shan kayan maye, wani dan ya ɗauke masa bacci, wani dan ya sa masa nishaɗi, wani dan ya samu ƙarfi ya yi tuƙi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, wani kuma saboda ganganci da nuna ƙwarewa wajen tuƙi. Kamar yadda satin da ya wuce wani direban motar da take aiki a wannan kamfanin na hanyar Zaria ya zo min da tambaya, ya murƙushe mutum 18. To amma bincike ya nuna ɗaurin aure suka tafi. Da suka tafi ɗaurin aure suka yi mota har cikin boot mutane ne, kuma ana gudu gudun fanfalaki, gudun da ba san iyakarsa ba. Shi abin da ya ce, shi dai yana kan hannunsa yana tafiya kamar yadda ƙa'idodin kamfani suka ba su, kakku gudu, kakku bi layin da motoci suke bi. Ice sai wannan mota ta suɓuce wannan direba, sai ta zo ta shiga ƙarƙashin motarsa. Gabaki ɗaya waɗannan mutane har da angon suka tafi.
Saboda ganganci da ake a lokacin biki da farin ciki, sai ga ana ganganci. Ko anan za ka ga 'yan adaidaita sahun ana biki sun jero da gudu, ana guje-guje, ana ɗaga ƙafa ɗaya, ana yin kwabo. Da ana yi da babura, ana yi da motoci, a dinga tafiya akan titi, wai farin ciki za a nuna, kuma ana so a kashe mutane. Saboda haka wannan shi ma duk yana cikin abin da ke komawa zuwa ga su direbobi. Sannan abu na biyu, abin da yake komawa zuwa ga su motocin, ƙa'idodin da mota za ta cika ta hau kan titi, inda za a bi su, to sai an kwashe kusan kaso 2 cikin 3 cikin motocin da suke kan titi. Wani za ka ga ba birki. Wani alhaji, wani ya zo ya buga masa mota, aka fito, "Alhaji, ka fi ƙarfin abin, alhaji, ka yi haƙuri." Ya ce, "A'a, a duba a ga in yana da birki." Aka duba aka ga motar ba birki. Wurin da ake zuba ɗan man birkin nan ma ruwan omo aka zuba a gurin. Ya ce, "To kun ga ganganci aka yi min, batun ku bani haƙuri ma bai taso ba. Ko da gyaran mota zai cinye motarsa, sai an gyara min motata. Da a ce kuskure ne sai in karɓa, amma barin waɗannan masu ganganci ya zo ɗan abin da zai zuba kuɗi kaɗan ya zuba ruwan omo, ya tuka mota ba birki, ya ci kota da fasinja, ya zo ya buga wa alhaji, kuma a ce alhaji kafi ƙarfin haka." Ya ce wannan bata taso ba, sai an biya ni. Akwai waɗannan waɗanda motocinsu ba su cika duk wata ƙa'ida da aka sa ba, ga su ɗaɗɗin tayoyi, lalatattun tayoyi. Mutum ba zai sai taya mai kyau ya sa wa motarsa ba. Wani ƙafafuwan ma za ka ga mota akan titi take aje mutum. Kana tafiya sai ka ga abin ya zare, yana ji shaf yana ƙara, yana ƙara, sai ce ba komai. Sai an sha kwana sai ka zo ka tarar da mota wata taya ta fice, wani shaf ɗin ya wuce. Za ka ta ganin motoci irin waɗannan akan hanya, waɗanda rashin gyara da rashin kula da su da rashin bin ƙa'idoji da aka shimfiɗa wa mota kafin ta hau titi, wannan yana cikin abin da yake jawo yawan haɗurra wanda yake tafi da rayuka da dukiyan jama'a. Na uku, abin da ya shafi titunan kansu. Titunanmu mafi yawa ba su da lafiya, titunanmu mafi yawa ba su da kyau, titunanmu mafi yawa ba gyara. Wani titin za ka ga rami, ruwa ya cika shi, sai ka ɗauka kamun kifi ake a gurin. Tituna sun lalace. Wannan yana cikin abin da yake jawo hatsura da yawa a wasu lokuta. Sannan rashin bin ƙa'idodin da aka shimfiɗa a kan hanya na tafiye-tafiye. Ana yin ƙoƙari ko ina a sa alama, alamar kwana, alamar gari, alamar gada, alamar aiki, alamar kaza. Alamomi za ka ga ana ta sawa. Ko mutum motarsa ta lalace akan titi, akwai alamar da ake cewa ya sa daga nesa, saboda in mutum ya gani ya rage wuta, don akwai wata mota da ta lalace akan titi. Amma irin waɗannan alamomi kusan ba sa aiki ko ba aiki da su. Wannan yana cikin dalilin da za ga mutum ya zo ya wuce gari da gudu. Banko ba haka aka ce ba. Yaro zai iya wucewa, dabba za ta iya wucewa, sannan kuma mahaukaci ma zai iya tsallakawa. Irin waɗannan rashin bin ƙa'idoji, wanda an tambayi Majalisar Fatawa ta Duniya akan ƙa'idodi da ake sawa mutane akan titi na tuƙi, waɗannan ƙa'idodin me matsayinsu a addinin Musulunci? Shugaban Majalisar Fatawa na lokacin, bayan an tattauna da jami'an da suke kula da wannan ɓangare, aka kuma gayyato malamai suka duba, suka ce idan haɗari ya faru ko idan babu waɗannan ƙa'idodi ba, me yake faruwa? Suka ce mafi yawa akan rasa rai ko a rasa lafiya ko a rasa dukiya. To sai malamai suka duba suka ga manya-manyan abubuwan da addinin Musulunci ya kira a tsare a kiyaye abubuwa biyar ne: a kiyaye addini, a kiyaye rayuka, a kiyaye dukiya, a kiyaye hankula, a kiyaye mutunci, a kuma kiyaye abin da ya shafi nasaba. To sai suka ga biyu daga ciki su ne mafi mahimmanci ga ɗan adam bayan addininsa, waɗanda idan haɗura sun faru, irin waɗannan abubuwan su ne suke salwanta: rayuka da dukiya, rayuka da dukiya. Duk sanda aka samu wannan, su suke salwanta. Ha wani masanin halayyar ɗan adam yana cewa in ka je gari kana son ka gane hankali da basira na mutanen garin, to ka kalli yadda suke tuƙi. In ka ga ana tuƙi barkatai, To ya nuna garin ba su da lafiyar hankali, akwai buƙatar a dinga zuwa asibiti. Ice daga tuƙin mutane zai nuna maka hankalinsu. In ka ga kowa an tsaye da shi, traffic danger ta tsaye da shi ya tsaya, an ba shi umarni ya wuce, to wannan garin akwai hankali, akwai basira, akwai kuma lura da ƙa'idodi, domin kiyaye dukiya ne da kiyaye rayuka. To haka waɗannan abubuwa suna cikin mahimmai da ya kamata mu sa ido a kansu. Abubuwan tausayi da yawa sun faru. Ko a unguwanmu akwai wani abin tausayi da ya faru irin wannan. An tafi ɗaurin aure da mata da iyalinsu su 11 a cikin mota, suka yi karo da irin J5 ɗin nan, sun tafi Katsina ɗaurin aure, gabaki ɗaya a cikin motar yaro ne ɗan shekara 2 kawai ya tsira. Duka gabaki ɗaya mutan suka ƙone. Irin waɗannan suna nan, iyali gaba ɗaya. Kuka ji an ce angwaye sun tafi angwanci, ko an tafi taro, ko an tafi zumunci, ko an tafi taron siyasa, musamman a wannan lokaci da siyasa ta gabato, za ga ana cika mota a yi lodin mutum kan mutum, kuma a tafi ana gudu. Irin waɗannan abubuwa ya kamata mutane su faɗaka da shi cewa, to kai me ribarka idan an ci zaɓe kai ka mutu? Me ribarka in an ci zaɓe kai ƙafa ka ta kare, ko ka rasa ido, ko ka rasa wata gaba, ko ka samu wata larurar da ba ma za ka iya tashi ba? Ko ba dole ne a ci gaba da ɗaukar nauyinka da maganinka da abin da ya kama da haka ba? Duk haka muna kira ga dukkan ɓangarori da abin ya shafa, mu yi ƙoƙari mu girmama addininmu, mu girmama dokokinmu, mu kula da ƙa'idodi wanda za su tsare mana dukiyanmu, su tsare mana rayukanmu. Don haka wannan majalisa ta fidda fatawa cewa yin biyayya ga dokokin tuƙi da dokokin hanya wajibi ne akan kowane musulmi da dalili na musulunci. Domin musulunci yana kira da a tsare rai, yana kira da a tsare dukiya. Idan hatsari ya faru, ana yin asarar rayuka, ana kuma yin asarar wato dukiya mai yawa. Saboda haka irin wannan lokaci ana ware shi domin a tuna da irin waɗanda abin ya faru a kansu. Mutane da yawa suna nan asibiti. Idan baka san irin hatsuran da ake ba, ka je layin 'yan accident ka gani, ka ga irin yadda hatsari ya mai da wasu, ka ga yadda rayuwar wasu ta canza, ka ga yadda yanayin wasu ya canza, wasu sun ƙone, wasu sun kakkare, wani ma ya kwanta kenan. Ka ga ƙwaƙwalwar mutum a ƙasa ga ta nan a zube, mota ta haɗu da mota, ƙwaƙwalwar mutum ta cire ta fita. Na ga wani hatsari da aka taɓa hanyar Haɗeja, kan gaba ɗaya kan mutum ya cire ya gangara daji, kai gaba ɗaya ya cire. Gudun ka je ina, saurin ka je ina? Dama ana ce al'ajalatu min shaitan, gaggawa da sauri da wuce gudun wuce gona da iri yana daga cikin shaitan. Ta'ani min Allah, bi a hankali, bi a sannu. Duk abin da kai, anna rafiqun yuhibbu rifqa, Allah yana son komai. Wa iza qata wa iza wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahum aljahiluna qalu salama. Allah yana son mutane zama masu hankali a tafiyarsu, zo masu hankali a tunaninsu, zo masu lissafi, zo masu bin ka'ida, zo masu bin doka, domin kiyaye rayukansu da dukiyarsu da 'yan uwansu. Ango ya mutu ya ba amarya, amarya ta mutu ta ba ango, uba ya mutu ya ba 'ya'ya. Kullum adadin zawarawa ƙaruwa yake yi. Ko a cikin dalilin da aka fitar kwanan nan cewa ɗan adam a duniya yawansa a shekaran jiya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fita cewa mun cika biliyan 8. A cikin biliyan 8 ɗin nan, wasu sun yi analysis cewa kusan biliyan 5 daga ciki mata ne. 5 daga ciki mata ne. Biliyan 5 daga ciki mata ne. Kuma aka kawo dalilin da ya sa mata suke fin yawa. Akwai dalilin yaƙi, maza ke tafiya yaƙi, su ake kashewa su ban mata da yara. Akwai dalilin haɗurra, mafi yawa masu tafiye-tafiye da zirga-zirgar neman abinci maza ne, kuma su ne irin waɗannan haɗarin yake haɗawa da su. Akwai wasu direbobi suna nan, ko nasihan masu ba sa ji. Sai ka ga mutum yana cewa daga nan zuwa Kaduna awa 1 da ɗan wani abu, ko mutane kaga sun cika, su ne zaka suna wucewa ɗin nan anyhow, ko lahira ko a tafi Kaduna. Suna na irin wannan hanyar na Bauchi zuwa Gombe.
Za ka ga irin ƙananan motunan Vectra ɗin nan da Volkswagen ɗin nan, kaga irin gudun da suke yi, kuma fasinjoji suna gani ana irin wannan mugun gudu da su, amma ba za su yi magana. In kai magana ce, kai da Allah matsoraci da ka sauka kawai. Me lahira ce kawai za a tafi, lahira za a ba wani ko baka shirya ba. Jama'a, mu daina wasa da rayukanmu. Ran nan naka riba ce babba. Da shi kake, da rai ake mulki, da rai ake shugabanci, da rai ake karatu. Duk wannan amfanin zuwa mu nan duk dan da rai ne. In ba rai fa ba abin da zai yiwu. Da ka mutu fa matarka ta zama bazawara, ‘'ya'yanka sun zama marayu, danginka sun rasa ka, kuma ka tafi ta hanyar da kai ganganci, kai ganganci ta hanyar rasa ranka, kai ganganci ko kana gani ana ganganci da kai, kana ga gwaninta ce, jarumta ce, ƙarfin hali ne. Mutum yana kallo ana kutsawa da shi ko ina na yawwa direba, yawwa ƙara wuta, yawwa ƙureta, mutane suna tafi, kuma garab minti ɗaya sai ka ga mutane duk ga su nan sun zama gawawwaki sun mutu. Saboda haka wannan yi wa kai ne, mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan abubuwa domin amfaninmu ne a duniya, amfaninmu ne a lahira. Malaman kuma suka ƙara da cewa bayan kiyaye waɗannan ƙa'idodi, dama shine rage gudu. Duk mafi yawa inda ana tafiya a hankali za ga ko an yi hatsari za ka ga baya yin muni, amma gudun wuce kima ɗin nan shine yana cikin abin da yake. Na ga rahoton da ƙasar Saudiya suka fitar ya fi namu muni. Kun san dalili? Suna da tituna, kuma in titi ya kyau ma kuma hatsarin ƙaruwa yake yi. Suna da manyan tituna, ga mota huɗu huɗu, biyar biyar take tafiya, ga ƙananan motoci, ga arziki, ga yara sun mallaki kuɗi, an sai ƙananan motoci na masu bala'in gudu. Shine zaka ga ana ta hatsari, ana ta mutuwa. Har doka aka sa yanzu, dokokin tuƙi a Saudiya, wallahi sai su ƙarar maka da dukiyarka. Direba ya ɗauko mu daga Madina zai kawo mu Maka, yana tafiya ashe akwai wata kyamara. Kyamaran nan tana ɗaukan duk wanda ya gudu ya wuce ƙa'ida. Wannan kyamara sai ta ɗauki hoton motarsa, ta ɗauki lambar, sai ta tura. Ba wani jami'i da zai tare ka. Sai ta tura. In ta tura sai a yi maka tara, sai a yi maka alert a wayarka cewa a daidai guri kaza ga hotonka an ɗauka, ka yi gudu na kaza, tararka kaza, ka zo ka biya. Baka ga ko a gurin ba, kyamarori ne akan titin ga sunan kawai. Sai kawai muka dinga ganin pat pat, fitila tana ta haska, yana ta gudu. Sai da muka zo muka ya ɗora hannu aka ya buɗe waya, sai yana ta ganin alert yana ta shigowa cewa ka karya dokokin kaza. Mu da muka ba shi riyal 500, shi kuma wajen riyal 3,000 aka caje shi a wannan gudun da ya tsaya yana kallon. Muka ce to mu ba ruwanmu, kai kace za ka iya kawo mu mu samu sallah a harami, ba abin da ya shafe mu. Kai gudu, da ka tafi a hankali ba za mu ce kai gudu ba. An ce maka karaman mota tirela 80, gashi an rubuta kar ta wuce 80. Babban mota kenan tirela 80, da bas babba 80 mai ɗaukar mutum 50 da 30, 80. Ƙaraman mota 100, in ta yi nisa 120. Duk gashi an rubuta. Da ka wuce sai kyamara ta ɗauke ka. In baka sa belt ba, kai baka sa belt ba, riyal 1,000, wato kusan 200,000 kenan. Sannan wanda yake na gabanka in bai sa ba, riyal 150. Akwai ɗan taksin da ina shiga mota sai na ga ya kama, kafin in sa ya samu. Na ce lafiya? Ya ce 150 riyal, idan baka sa ba sai na biya riyal 150. Ni kuma an ɗauko ni a riyal 20, kuma za a asara riyal 150. Idan ka tsallaka kuma ka tsallaka traffic danger, riyal 3,000. Idan aka yanzu duk wannan gudun da ake yi a Saudiya yanzu ya ragu. Yasa kafin a yi hatsari zaka ji an daɗe. Sun sa dokoki masu tsanani. Kuma kai parking wrong parking mota kawai, akwai kamfanin da ƙasar an ɗauko kamfanin nika, su sun ba gwamnati miliyoyin kuɗi, su kuma su je su ɗebe motocin da suke parking ba daidai ba. Da ka aje mota, kafin ka fito kawai sai ka zo ka tarar ɗauke ta, ka tafi kamfani ka je ka biya. Duk abin da zai kawo asarar ɗan adam da rayuka sun tsananta a kai. Da irin wannan ya kamata mu kiyayi kanmu, mu kiyaye dokoki, mu kula da rayuwarmu, mu tsare mutuncinmu, mu tsare rayukanmu, mu daina yawaita zawarawa da marayu a cikinmu ta hanyar ganganci. Gudu ya yi yawa, Overload da ake yi cikin boot. Yanzu wata mota da na ga an yi lodinta, cikin boot ɗin ma an zuba mutane, kuma gaban ma inda direban yake, kafa direban kawai ce take taɓa abin nan ɗin nan ma nan ɓarin an sa mutum, nan ɓarin an sa mutum, inda giyar take wani ne yake sa masa giyar, nan ma an sa mutum. Mutum huɗu ne a gaba, mutum shida a baya, sannan kuma cikin boot an sa mutum huɗu. Motar da za ta ɗauki mutum biyar fa an sa mata mutum kusan 11. Yana aka tanadi gaskiya? Kuma a yi hatsari a ce Allah ne, a yi hatsari a ce Allah ne ya kawo. Wannan ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye waɗannan abubuwa. Babban al'amari dai ga musulmi ya ji tsoron Allah, ka dogara ga Allah, ka yawaita sadaka, ka bi tsarin tuƙi, ka dinga duba lafiyar motarka, ka dinga yin addu'a lokacin tafiya, a nisanci shan kayan maye, a kula da amfani da waya, ɗaga waya ana cikin tuƙi, ka a dinga shan kayan maye ko bacci ko damuwa, kuma a rage ganganci. Muna fata Allah ya tsare mu, ya tsare dukiyarmu da rayukanmu. Waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suke cikin halin ƙaƙa na kayi suna nan dangi har an gaji da magani. Wani larurar da ta same shi tun ana ba da gudunmawa har dangi sun gudu sun bashi a asibiti. Ba komai ba ne irin wannan ne. An yi maganin, an yi maganin, an gaji. Ga magani da yake da wahala. Lafiyan nan tana da mahimmanci. Sai ka ga mutum ya ƙara rayuwarsa yana neman kuɗi, kuma ya zo ya ƙare kuɗin gaba ɗaya yana neman lafiya. Saboda haka mu kiyaye lafiyarmu. Allah ji kan waɗanda suka rasu a duk waɗannan, Allah kuma yafe wa waɗanda suka yi kuskure. Kuma kun san dama shari'a ba za ta baka haka ban ganganci kai ma kana da alhaki. Za a ɗora maka kowace diyya ta mutum ɗaya, ana ƙaddara ta musu da miliyan 115. Idan an kashe mutum bisa kuskure, miliyan 115, ko raƙumi 100, ko saniya 200, ko rago 2,000, ko dinare 1,000, ko dirhami 12,000, ko kuma kuɗin Najeriya an canza miliyan 115. Abin da ya sa mutanenmu ba sa karɓar diya, sai a ce an yafe. Saurin yafe wannan da ake cewa an yi yana cin abin da ya sa mutane suke gan sun kashe ma a ba komai za su yafe. Amma da za a ce kawo miliyan 50 an rage maka rabi. Kwanan nan da wani ya ganganci ya kashe wani, sai danginsa suka ce aka zo guri na za a yi sulhu, daga kotu suka turo a zo a yi musu sulhu. Sai na ce to yanzu abin da za a yi, dama raƙumi 100 za ku bayar, to yanzu a rage muku rabi, ku kawo raƙumi 50. Na ce a je nan kara a tambayi nawa ne kuɗin raƙumi guda 50. Aka je aka lissafa raƙumi ɗan 300 uku guda 20, a guda 50, 300,000 uku sau 50. Kafin ku gama lissafin suka suna cewa da Allah ƙara ragewa. Na ce to a ganganci kuka yi wannan abun, kowa da yake kallon gurin ya san ganganci ne, kuma su rage muku rabi, sai ku je ku haɗo rabin. To in dangi suka haɗu aka sha wahala wajen biyan wannan, mutum ya sha da kyar, ba ma sai ka ce masa ya bi doka tuƙi ba. Yanzu wani ya murje mutum takwas, ya murje wani direban tirela, kuma ya gansu sun shigo ya murje su, kuma ya bugo min waya, kara makalla azumi nawa zan yi? Na ce 60 60 so takwas. Ba wata mazhaba? Na ce babu. Ina da ulcer. Na ce kai ta shafa ulcer, kai ta shafa, ba ta shafe ni ba. Wai ba zai iya azumi 60 ba sau takwas. Na ce to ni abin da na gani kenan a littafi, kowane mutum ɗaya sai ka masa azumi 60. To a kiyaye. Allah ya tsare mana rayukanmu, ya tsare mana dukiyanmu, ya tsare mana mutuncinmu. Allah muna roƙonka ka sa mu yi kyakkyawan rayuwa, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa qumu li salatikum yarhamkumullah.